Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da wasu daga cikin fina-finai na Hausa. A wannan karo ma muna nan a cikin wannan fim mai haske wanda tauraronsa ke haskawa, wato fim ɗin Wata Shida. Lallai kam wannan fim ya kawo kallo inda yake ci gaba da wato ainihin ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. A wannan makon dai mun ga yadda soyayyan Ɗahiru da Zara yake ta ƙara haɓaka a cikin zuciyoyin junansu, duk da har yanzu babu wanda ya bayyana ma kowa. Duk da Ɗahiru ya bayyana soyayyarsa, amma bata taɓa ɗauka cewa bayyanawan da ya yi da gaske ba ne. Duk da kakarta ta gaya mata cewa dukkanin abin da ta gani a wurin Ɗahiru daga ƙarƙashin zuciyarsa yake faɗa mata. Lallai kam soyayya za ta ƙullu tsakaninsu don domin kowa yana jin son junansu, duk da shi ya san sonta yake. Amma ita har yanzu bata fahimci son shi take yi ba. Ta dai kasance tana tunaninsa, duk da girman kanta da ji da kanta bai bari ta anshi nambansa ba. Bayan rabuwar tasu sai ta fara jin cewa tabbas tana son ta gan shi koko ta gan shi kusa da ita. Haƙiƙanin gaskiya wannan so ne, amma ita bata gane hakan ba. Amma mu je zuwa dai, wato dama Bahaushe kan ce a juri zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Tabbas Ɗahiru ya fita neman budurwa a duniya, kuma gashi ya samu ya yi gamdakatar. To, ga dai kaka ta gama aikinta, sannan kuma bata samu komai ba, inda ita ta ce tsantsar ƙauna ta gani. To, me ke shirin faruwa? Ga shirin da na kowa ya yi zuwa garin Kaduna, sannan kuma ga su dai can sun ɗunguma Kaduna. To, mai zai faru a Kaduna? Ga shi dai kamfani za a haɗu, kuma kowa bai san da zuwan kowa ba. To, me ke shirin faruwa? Lallai kam ya zama tilas ga Ɗahiru ga duk lokacin da aka haɗu a Kaduna, to ƙaryan tika-tika dai tik. Domin wajibi ne ya bayyana ma Zara wane ne shi, sannan kuma ya miƙa mata tayin soyayyarsa, walau ta ansa ko kar ta ansa. To, ko ma dai bata ansa ba, haƙiƙa in har ta ce ba za ta ci gaba da wannan soyayya ba, to kwaɓanta zai yi ruwa. Dole ne ta ci gaba da tafiya da shi tare da yi masa biyayya. Akala zai iya juyawa a yayin da dole ta yi masa biyayya akan abin da yake so. Tabbas idan bai anshi soyayyarta ba, kwaɓarsa zai mata ruwa, domin kuwa da zaran ya ce baya yin aikin, to ta samu matsala kenan a wannan lokaci. Inda zai zama mata wajibi a matsayinta na boss a wannan lokaci, sai ya kasance ya koma boss, saboda mene? Yanzu ta fahimci wane ne shi, kuma sannan ga abin da yake so idan an yi mishi a zauna. Lallai kam hakan na iya zama wani hanya da zai zama mata dole ta bi Ɗahiru da dukkanin abin da yake so. Idan ba haka ba, kwaɓanta ya yi mata ruwa, kuma na kowa su handame dukiyarta, wanda shi ne sanadin da ya sa ta shiryo waɗannan abubuwa da suke ta faruwa. Tarkash, kallo zai koma sama, inda soyayyen Ɗahiru da wato ainihin Zara za ta zama abu mafi ƙayatarwa idan hakan ta faru.
Kuma na kowa su yi haƙuri da dukkanin abin da za su gani, domin an riga an fi ƙarfinsu. Mu ci gaba da kallon fim ɗin.